Assalamu alaikum rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabi mu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. A wannan lokaci yan uwa, insha Allahu za mu kawo muku yacca mai martaba tsohon sarkin Kano Alhaji Muhammadu Sanusi na biyu ya fito ya yi kira da babban murya zuwa ga Supreme Court, wato kotun da kake sai Allah ya isa, wacce take sauraron shari'ar zaɓen gwamnan jihar Kano tsakanin Abba Kabir Yusuf Abba Gida Gida na jam'iyyar NNPP da Dr. Nasiru Yusuf Gawuna na jam'iyyar APC, inda Muhammadu da mai martaba sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu ya yi kira ga ita wannan kotu da lallai ta yi ƙoƙari ta yi adalci, ta tabbatar da wanda al'umma suka zaɓa wanda yake shine yake da gaskiya a matsayin shine wanda ya lashe zaɓen gwamnan jihar Kano, inda mai martaba sarkin Kano ya ci gaba da bayani da cewa yin adalci shi zai kawo kwanciyar hankali a faɗin Najeriya da ma Kano gaba ɗaya. Sannan ya ƙara da cewa wannan adalci, a yi abu tsakani, a yi hukunci na tsakani ga Allah bisa kan doron gaskiya, shi zai ƙara zai tabbatar da ɗorewar da dimokuraɗiyya a Najeriya. Mai martaba sarkin Kano ya ƙara da cewa shi ba ruwansa da nuna ɓangaranci na kowane ɓangare a harkar siyasa, shi dai burinsa duk abin da za a yi a tsaya a kan doron gaskiya. Insha Allahu ba tare da ɓata lokaci ba za mu haɗa ku da shi mai martaba tsohon sarkin Kano Sarki Sunusi a ji cikakken bayani daga bakinsa. A yi sauraro da kallo lafiya.
Mutane suna ta magana akan shari'ar zaɓe da ake yi a Kano. Kamar yadda aka sani, mu kullum muka yi magana a cikin harkar siyasa ba ma ɗaukan wani matsayi akan wata jam'iyya ko wani ɗan takara. Abin da muke kira ko da yaushe shine a yi adalci. Abin da ya kamata a yi, a yi. Shari'a, muna kira ga dukkan wanda suke da hannu a cikin shari'a da alƙalai da wanda suke magana da su, su tuna da umarnin Allah subhanahu wa ta'ala inda ya zancen ya ce ya alladhina qumu qawwamina bil qisti shuhada lillahi, ko kuma qumu qawwamina lillahi shuhada bil qisti. Duk ya faɗa cewa a tsaya saboda Allah kuma a tsaya akan gaskiya. Ya ce kada ƙiyayyar da muke yi ga waɗansu ta sami rashin adalci. Saka Ƙur'ani ya zo da ayoyi da yawa da yawa da yawa suke umarni akan adalci. Kuma dukkanin musulmi na kirki ya kamata ya kira ga adalci kuma ya farin ciki idan aka yi adalci. Rashin adalci wannan hanyar shaiɗan ce, hanyar Iblis. Saboda muna roƙon Allah, Allah ya ba wa su alƙalai ikon yin adalci. Allah Ubangiji ya sa a dukkanin shari'o'in da ake yi ba ma na Kano ba, ko ina, Allah ya ba su ikon tsayawa akan gaskiya. Duk inda aka ce al'umma ta yi zaɓe, su tabbatar da abin da al'umma ta zaɓa. Wannan shine abin da zai taimaka wa dimokuraɗiyyarmu, shine zai taimaka wa zaman lafiya, kuma shine zai rage mana musibu a cikin ƙasa. Muna addu'a Allah Ubangiji ya tabbatar mana da alkhairi. Allah ya yi riko da hannun alƙalan, ya ba su ikon yin abin da ya dace da abin da ya kamata. Kuma al'umma Allah ya sa a yi musu adalci, abin da suke so Allah ya tabbatar musu da shi. Wannan shine kaɗai abin da zan faɗa. Ba na shiga cewa a taimaka wannan ko a yi wa wannan. Mu abin da ya dame mu kawai abin da al'umma suka so a yi musu adalci a kai. Kuma shi rashin adalci baya haifa komai wanda yake na alkhairi. Idan mutane suna gani suna da iko za su yi rashin adalci, su ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Akwai mai iko sama da su, akwai mai mulki sama da su, akwai kuma mai hukunci sama da su. Kuma wanda yake son ya ga daidai, to shi ma ya aikata daidai. Alƙalai kuma amana ce a hannunsu. Allah shi ya naɗa su wajen, ya ajiye su don su yi adalci. Sun san hukunce-hukuncen da suka yi a baya, ya rage nasu Bayan zubar in suka rashin adalci, bayan zubar da mutuncinsu da ɓata sunansu a duniya, su gamu da Ubangiji da musibarsa a lahira. Saboda haka su tuna Allah, su yi abin da yake daidai.
To alhamdulillah 'yan uwa, jawabin tsohon sarkin Kano, Sarki Sunusi Lamiɗo Sunusi kenan, Sarki Muhammadu Sanusi na biyu, a yayin da ya kira ga Supreme Court da ta yi adalci a saurara ƙaran zaɓen gwamnan jihar Kano da take yi tsakanin Abba Kabir Yusuf Abba Gida Gida na jam'iyyar NNPP da Dr. Nasiru Yusuf Gawuna na jam'iyyar APC. An jacce mai martaba ya fito ya nuna cewa yin adalci da yin da gaskiya a wajen yanke hukuncin nan shi zai ƙara tabbatar da zaman lafiya a Najeriya da jihar Kano gaba ɗaya, tare da kuma ɗorewar dimokuraɗiyya a Najeriya gaba ɗaya. Fatan mu a nan mu ma Allah Ubangiji ya ba wa Supreme Court ikon yin adalci da tabbatar da gaskiya a wannan shari'a, tare da kuma fatan Allah ya zaɓa wa jihar Kano gwamna na mai gaskiya wanda zai kawo ci gaba ga al'ummar jihar Kano da faɗin Najeriya gaba ɗaya. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don warware al'umma kai akan sha'anin addinin Musulunci, tare da kawo muku dukkanin abubuwan da suke faruwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.